Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, insha Allah mun zo don muku bayani ne akan babbar exchanger da wannan coins na 7 ya shiga, wanda a yanzu ma ana yin trading wannan coins a cikin wannan exchanger ta Hotbit. So kamar yadda kuke gani, na san wannan coins na 7 a yanzu ya tara mutanen da suka yi holding shi mutane masu matuƙar yawa, wanda kamar yadda kuke gani, wannan coins a cikin wata ɗaya ya tara mutanen da suka yi holding wannan coins kimanin mutane miliyan 1 da wani abu a cikin wata ɗaya kawai. Sannan kuma wannan coins na 7 a yanzu yana da liquidity wanda ya kai na kimanin dala 250,000 da wani abu. Wannan shine liquidity na wannan coins yanzu. So ka sani, na san mutane da dama, duk wasu wanda suka fara shigowa wannan harkar ta cryptocurrency yanzu, mutane da dama sun zo sun investing kuma sun ga coins. Kamar yadda kuke gani yanzu ga shago muna cikin kasuwa, za ku ga tun daga kan babban coins na Bitcoin zuwa Ethereum, Litecoin, BNB da duk wasu sauran wasu cryptocurrency, za ga coins sai dai coins yana nuna baka minus 9, minus 11, minus 10, minus 13, minus 20. So za ga coins duka babu wani wanda yake nuna baka plus. Ko da a ce ka ga wani wanda yake nuna baka plus, za ga ba coins mane masu yawa wanda suke nuna baka plus. Za ga coins da dama na crypto za ga sun faɗi. So ina ƙara ba mutane shawara akan wannan abin. Dama ita harkar cryptocurrency dama haka take, demand and supply ne. Dama akwai lokacin za ga kasuwa ta yi sama da kai, akwai kuma lokacin za ga kasuwa ta yi ƙasa da kai. So amma akwai abin da muka duba sanadiyan da ya sa wa'annan coins na cryptocurrency suka faɗi. So shugaban ƙasar America, wato Joe Biden, akwai tax da yake sa ma wa'annan cryptocurrency din, wato tax value, wanda shi sa ko ga duk wa'annan cryptocurrency din sun faɗi. Wanda in Allah da ina ƙara ba mutane shawara, musamman wa'anda suke da coins a hannunsu, ya kamata ka riƙe coins ɗinka. Kaka ga wai coins ya faɗi kuma kai kana buƙatar kuɗi urgent, ka je ka ce zaka sai da coins ɗinka. So ya kamata a ce ka riƙe coins ɗinka a hannunka, wanda in Allah da wannan abin, ina tabbatar maka da zarar an gama wannan abin, insha Allah idan wa'annan coins ɗin suka faɗi, duk wani wanda yake da coins a hannun shi sai ya mamakin kuɗaɗen da zai coins ɗin sun tafi. Sannan kuma ina ƙara ba mutane shawara akan wa'annan SHIB coin ɗin nan da za ku ga muna siya. So ka sani, wa'annan cryptocurrency ɗin wanda za ga muna siyan su ƙananu, so ya kamata idan ka sai wannan coins ɗin, ya kamata ka dinga riƙe su hannunka. Bai kamata a ce idan ka sai wa'annan coins ɗin ba, kawai da zaran ka coins ya tashi ka samu riba, kawai ka je ka sai da coins ɗinka baki ɗaya ba. So gaskiya ka sani, ka daina haka idan kana harkar cryptocurrency. Wayannan coins ɗin da kuke ganin su, wayannan SHIB coin ɗin, idan ka ba ma wayannan coins ɗin kalan shekara 3, in Allah ya yarda ina tabbatar maka wayannan coins ɗin kai da kanka ma sai ka zo ka neme su ka rasa. Domin kamar yadda kuke gani, akwai coins da dama na crypto wanda a su a dama ba ma siyan su ake ba, game ne ake buga su a same su, kamar kalan su Tron haka da Doge da sauransu. Game ne ake bugawa a same su, wanda yanzu kuna ganin matakin da wa'annan coins suka kai. So ina ƙara baka shawara, idan ka san kana holding wa'annan coins ɗin, kalan wannan SHIB coin ɗin wanda za ga yanzu muna siya a wa'annan SHIB coin ɗin ma, kamar yadda kuka gani, ba wai daman su ma a cikin su ba wai kowane coins bane ya kamata ka siya. A'a, akwai coins ɗin da ya kamata kai ma da kanka ka siya, akwai kuma wanda bai kamata ka siya ba. Idan dai haka duba coins ko kuma muka duba ma ga coins yana da future mai kyau, idan ya kamata ka mallaka. So gaskiya idan ka mallaka wannan coins ɗin, bai kamata a ce da zaran ka coins ya tashi ba, ya ninka ma kuɗin ka ko so 10 ko so 20, kawai ka ɗauki wannan coins ɗin ka je ka sayar da shi. So gaskiya ka sani, ka daina haka. Ya kamata idan ka coins ya tashi, wannan coins ɗin ka ne, babu wani wanda ya isa ya hana ka je ka sayar da wannan coins ɗin ba. So zaka iya eban iya kuɗin ka wanda ka san kayan investing a wannan coins ɗin, ka je ka kwasa ka sayar. Ka san ka riga ka fitar da kuɗin ka kenan. Ko ma da yaya kasuwa za ta yi, so kai dai ka san ka riga ka fitar da kuɗin ka, sauran kuɗin da ka bari a cikin riba ne. So ya kamata ka dinga haka a cryptocurrency. Kamar yadda kuke gani, wayannan coins na cryptocurrency wanda akwai manya-manyan mafiya na duniya wanda in Allah da yanzu suna ƙoƙarin za shiga cryptocurrency, wanda wayannan ƙananan ƙananan coins na ina ga baka kalan wannan SHIB coin da kuke siya, ina baka shawara idan ka bar su zuwa da ɗan shekaru kamar 3 ko zuwa shekara 2, ina tabbatar maka duk wani cryptocurrency wanda kake da shi ƙarami a lokacin, in Allah da zuwa lokacin kai da kanka ma ba za ka gan shi a ƙarami ba. So muna ƙara ba mutane shawara akan wayannan coins na crypto. So ya kamata mutum ya dinga holding kayan shi. Babu wani wanda ya isa yana ka je ka sai da coins ɗinka na crypto. So amma ya kamata a ce kai ma ka dinga holding kayanka. Idan ka cire kuɗinka wanda ka san ka investing, sai ka bar sauran kuɗinka. Wanda cryptocurrency ina tabbatar baka zuwa wani lokaci kalilan kai da kanka sai ka yi mamakin kuɗin da za ga wa'insu ƙananan ƙananan coins na crypto. Kamar yadda kuma yadda kuke gani misali akan ƙananan ƙananan coins ma, za ga akwai Dogecoin, akwai Tron da dai sauran wasu duk wasu ƙananan coins. Kamar ma yadda kuke gani, shi kanshi wannan BNB ɗin da muke sayan shi a yanzu, wata 3 da ya wuce a baya BNB ina tunanin yana kimanin 10,000 ne zuwa 11,000 ko zuwa ma 9,000, haka ake sai da BNB. Wanda yanzu idan ka zo ka duba za ga BNB yanzu yana kimanin wani 300,000 ne. So akwai coins da dama, kanshi Bitcoin wata 3 da ya wuce idan ka duba nawa ake sai shi, za ga ba kuɗi mane mai yawa. Kanshi Ethereum ma duka idan ka zo ka duba su, Ethereum mutane da dama sun zo sun samu Ethereum a lokacin da yake dubu hamsin hamsin, mutane da dama ba su samu sun siya ba. So ka sani, wayannan coins ɗin manya-manya a yanzu an wuce lokacin wai da idan ka siye su ka ce za ka yi holding ɗinsu, kamar kalan su Bitcoin, Ethereum, BNB. A wayannan coins ne wanda su sun riga sun tashi. So kalan coins ɗin da ya kamata ka dinga siya kana holding ɗinsu, zaka ba su ɗan lokaci, su ne kalan wayannan ƙananan coins. Kuma ba a ce kalan wayannan sai shi wannan SHIB coin ɗin nan ba. So akwai ƙananan coins wanda ya kamata ka dinga siya kana holding ɗin shi, domin ka san idan kana holding cryptocurrency, na tabbatar baka idan zaka sa kuɗi ka dinga holding na cryptocurrency, insha Allah zuwa da shekara 3 in Allah da sai ka zama babban billionaire. So yanzu in Allah da za mu shiga cikin bidiyon mu. Kamar yadda kuke gani, yanzu ga muna cikin Hotbit ne. So amma ka manta ka danna mana alamar subscribing da like a wannan bidiyon ya burge ka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga muna kan chart, amma nan muna kan chart ne na BTC/USDT, wato muna kan chart ne na Bitcoin, wanda idan kuka duba ga shi kanshi Bitcoin din, gashi za ga Bitcoin yanzu ma har yanzu still yana ƙoƙarin zai yana yin dumping ne, wanda za ga gashi nan ya sauko, yanzu yana kimanin dala 49,000 ne, wanda wannan coins ya kai kimanin dala 60,000. So kaga ya sauko. So anan kowane coins ka duba da kanan zaka ta ganin red, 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 zaka ta ganin abin da coins yake wuna baka, zaka ta ganin coins kawai faɗuwa suke ta yi a kasuwa. So mu yanzu kai tsaye kawai dama na zo na dan muku bayani akan wannan coins na SafeMoon, wanda yanzu za mu je za mu yi searching na wannan coins na SafeMoon, wanda ya kamata wannan coins din shi da kanshi ma idan kana da shi, so ya kamata kai holding kayanka, domin gaskiya idan baka holding wannan coins din ba, idan a lokacin da ya fara tashi, kai da kanka za ka yi mamakin tashin da wannan coins din zai yi. Wanda kuma wannan coins na SafeMoon, idan baka siye shi ba, ina baka shawara a yanzu ka je ka siye shi. Ba ma iya wannan coins na SafeMoon ba, kowane coins na crypto wanda kake da buƙata ka siya a yanzu, so ya kamata ka je ka siye shi a yanzu ne, domin a yanzu ne ya kamata mutane kowa da kowa ya je invest akan coins din da kake ganin ya kamata ka siye shi a yanzu. So kamar yadda kuke gani yanzu, gashi ga muna kan SafeMoon. Idan ka zo ka duba kan SafeMoon din, gashi za ga ya faɗi, wanda wannan coins ya kai 0.0075 ne ma. So amma yanzu idan ka zo ka duba, za ga wannan coins ya faɗi. Gashi ga mun zo wurin chart ɗin shi. Idan ka zo ka duba, gashi ga wannan coins ɗin, gashi yanzu ma still wannan coins yana ƙara sama ne. I mean, wannan coins ɗin gashi still idan ka duba, idan mun zo wurin candlestick ɗin shi, gashi mun zo wurin candlestick, ga wannan coins ɗin still yanzu yana ƙara yin ƙasa ne. So ya kamata a ce wannan coins ɗin idan zaka siye shi a yanzu ne ya kamata ka je ka siye shi. Wanda idan ka zo ka duba, za ga cikin wannan babban exchange ta Hotbit bai daɗe da shiga ba. Idan ka zo ka duba chart ɗin shi ma, za ga babu wani chart sosai. Za ga shi ne yanzu mun buɗe muku wajen chart ne, so amma za ga babu wani chart sosai. So amma saboda wannan coins ɗin ba wai ya daɗe da shiga cikin wannan exchange ba ne. So kuma zan iya muku link ɗin wannan exchange a ƙasan bidiyon nan wurin description. Idan baka taɓa buɗe ta ba, in Allah ya zaka samu link ɗin wannan exchange a ƙasan bidiyon nan, sai ka je ka buɗe ta. Yanda zaka buɗe ta abu ne mai sauƙi. Kai tsaye zaran ka danna link ɗin, zai kai ka inda zaka yi downloading ɗin wannan exchange a Play Store ko kuma App Store idan kana amfani da iPhone. So bayan ka tabbatar ka yi downloading ɗinta, kai tsaye zai kai ka inda zaka sa email ɗinka. Za ga rubuta maka login ko kuma ga rubuta maka sign up. So kai idan baka taɓa create account ba, zaka je sign up ne. Bayan ka je sign up, kawai abin da zaka sa, zaka sa email ɗinka ne, ga email or phone number. Zaka iya buɗe da email, sannan kuma zaka iya buɗe da phone number. So amma kawai ka buɗe da email, tunda ko ka sa phone number still sai ka dawo ka sa email. So idan ka buɗe da phone number, yana baka zaka sa phone number, sai zaka sa password, sai ƙara confirm password. So amma password ɗin da zaka sa, zaka sa strong password ne, password ɗin da zaka gansa a cakuɗe da kalan at da dot da dai sauransu, za ka kalan password ɗin. So kalan su ne dama ake so ma mutum ya dinga sawa a kalan exchanger na cryptocurrency. Bayan ka sa, kai tsaye za su tura ma OTP ta email ɗinka direct. So kai tsaye zaran ka sa OTP ɗinka, kai tsaye zai buɗe maka. Zaka je cikin email ɗinka, zaka sa OTP ɗinka, kai tsaye zai buɗe maka. Bayan ya buɗe maka, kai tsaye ga exchanger ɗinka ta wannan Hotbit ɗin ta buɗe maka. Za ga home da ƙasa, sai market, sai trade, sai investment. So za ga ya buɗe maka haka. So kai tsaye idan kana so kai searching coins ɗin, kai tsaye zaka zo inda ya rubuta maka wannan. Za ga akwai inda ya rubuta maka a ƙasa, za ga ya rubuta maka wajen da ya sa maka market. So kai tsaye zaka je market ne ka searching. So amma nan ina ga muku, ya san wannan abin duk ba zai ba mutane wahala ba wajen buɗe wannan exchange. So bayan ka tabbatar ka je ka yi, sai ka je ka searching SafeMoon/USDT, tunda wannan coins ɗin yanzu ana trading din shi ne da USDT. Ka zo ka duba, za ga nan duk mutane wanda suke trading wannan coins ɗin, ga current price nan na wannan coins ɗin. Za ga mutane wanda suke buy and sell. Ka zo ka duba, za ga da kana za ga trading history nan. So kuma wannan coins ɗin dama na san ba wai kowa da kowa dama zai je trading na wannan coins ɗin. So tunda na san mutane da duk suka siya suna gaya min su dama sun siya domin su yi holding wannan coins ɗin. So ko dai dama na zo nan kaya muku ne akan wannan exchange da wannan coins ɗin ya shiga na Hotbit, domin ya kamata duk wani information akan coins ɗin da muka kawo ku siya, idan ya faru, ya kamata mu dinga zuwa muna gaya muku. So kar manta ka danna mana alamar subscribe da like a wannan bidiyon, kuma shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwan kawo muku bidiyoyi kala-kala wa'innan na cryptocurrency. Sannan kuma muna ƙara ba mai uwa shawara akan duk wani wanda ya saya sai wa'innan shitcoin ɗin, so ya kamata ka dinga holding ɗin su. Ya kamata a ce ko da coins ya tashi, kakka je ka sayar wannan coins ɗin gabaki ɗaya, ka ware ɗan wani abu, ko da iya kuɗin ka da kasa ne, ka je ka sayar. So ka manta ka danna mana alamar subscribe da like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.